Da za ka sayi data 1 gig akan ₦200, 750 akan ₦150. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da yau, barka da wannan lokaci, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bidiyo na yau zan nuna muku yadda za ku sayi data mai sauƙi, sannan kuma idan sayarwa ma za ka je ka yi, za ka amfana saboda za ka aza riba. So abu kamar yadda kuke gani a nan, ga tsare-tsaren nan ne da suke idan ka duba. So kai tsaye zan kai mu zuwa cikin bidiyon yadda za ku yi shi a baki ɗaya. To idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, please ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai bada damar idan mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu a sanar da kai domin ka zo ka kalla. So za mu wuce kai tsaye a cikin bidiyo. Ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kaya. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku rijista kuma ku sai data mai sauƙi a cikin wannan wallet ɗin. So idan ya buɗe muku haka, idan ka taɓa link da na ajiye maka akan subscription, akwai description, I mean, so za ka zo nan inda aka saka register ɗin nan mai ja, sai ka yi clicking ɗin shi, za ka jira ya buɗe. So idan ya buɗe nan, idan da aka saka username, na farko za ka sa username ɗinka, na biyu za ka sa full name, na uku za ka saka Gmail ɗin da kake amfani da shi ko kake son ka saka, sai phone number, sai gender, za ka zaɓi male, idan mace ce sai ki sa female, sai state ɗin da kake sai ka zaɓa. Nan na zaɓi duk wanda ya mani, nan kuma address, sai referral username. Idan ka taɓa wannan link ɗin da na ajiye akan description, automatically username ɗina zai hau a nan, so no need ace sai ka sake buƙatar shi. Sai gurin password, za ka zo ka sa password mai ƙarfi, sannan nan ma ka zo ka sake sa password mai ƙarfi. So idan ka yi register, zai nuno maka successful ka yi register, zai nuno maka gurin da za ka yi login. So yanzu kasancewar na yi register, ba buƙatar in sake yin register. Za ka zo nan ƙasa inda an ka saka login, sai in clicking ɗin shi. So kaga suna ma da application akan Play Store, each one you choose sai ka yi amfani da shi ya. Sai ka zo nan inda aka saka username or phone number, sai ka yi clicking. So ni ya riga ya yi saving. Abin da ake buƙata, na farko ka sa username ɗinka, na biyu kuma password da ka yi ce ka saka wurin creating ɗin wannan wallet ɗin. Sai ka zo ka danna login, za ka jira ya buɗe. Sannan ƙarin bayani akan wannan datan, CG ce, CG direct coupon code. So in ka saita, sati ɗaya za ta yi sai ta yi expire, ba kamar sauran data ba ne da ake saidawa 220, 230 da dai sauransu. So idan ya buɗe maka haka, sai ka yi scrolling zuwa ƙasa. Abu mafi mahimmanci da za ka fara yi shine ka saka kuɗi a cikin wallet ɗinka kafin ka samu dama ka sayi wannan data, saboda babu kuɗi a cikin wallet ɗin. Amma kun ga inda ake yin funding wallet, sai ka zo ka yi clicking ɗin shi. Idan ka yi clicking ɗin shi, kun ga directly zai kawo ka nan. Ga account number nan, suna da account number ƙwara huɗu wayanda kowane shi za ka iya saka kuɗi da shi kuma ka turo. Yanzu yana kan Sterling Bank ne. Idan ka taɓa inda sunan Wema Bank ɗin nan haka, kana taɓa shi zai baka Wema Bank. Haka sauran, idan ka taɓa Moniepoint, Fidelity. So akwai notice da sun ka aza akan BFD Bank. Idan ka turo kuɗi da shi, to za su caji ₦45 ne ko nawa ka saka. Saɓanin waɗannan bankunan da ka saka, za su caji 1.08% ne a duk kuɗin da ka saka a ciki, bai wuci ₦3 ba zuwa 4. So saboda haka sai mutum ya kiyaye. Sannan idan kana da buƙata, ga WhatsApp group nasu nan, sai ka shiga. Idan ka shiga, duk wani update irin network ya sauka da sauransu, duk za su dinga nuna maka. So abu mafi muhimmanci da ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye. Idan ka jawo ƙasa, za ka ga inda an ka saka buy data. To akwai buy data, airtime top up, kati, sannan data card. Suna sayar da data na taka na pin, abun burgewa shi ma, sai recharge card shi ma ga nan, sai bonus assistant, books, SMS. To Wannan duk bayani zai zo a kansu, zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Ina fatan ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin mai albarka. Sai dai kar ku manta ku danna mana subscribe, wannan shi zai ba ku dama idan mun ɗora wayannan cikon bayanan na wannan wallet ɗin, za ka samu damar ganin su domin ka je ka yi amfani da su, kai ma ka amfana. Kuma kana iya ka dinga saidawa, kana saidawa mutane. So za mu zo mu danna nan gurin da anka ce buy data ɗin nan. Za mu jira ya ɗan buɗe. So idan ya buɗe maka kamar haka, sai ka yi scrolling zuwa ƙasa. Idan kuka lura, sun ka ce na farko code to check data balance. Idan kai clicking haka, duk layin da ka sai ma data ga nan, ga yadda za ka duba data shi. Kuna gani? Sai ku a wannan. So abu na gaba, select network, shine select network, ga nan, nan select network, sai ka yi clicking ɗin shi MTN. Sai ka zo nan ka danna data types, irin datar da kake son ka siya. Akwai SME, SME Premium, Direct, CG Coupon, Corporate da dai sauransu. So wannan da suke saidawa akan 200, ka ganta nan, Direct CG Coupon, sai ka yi clicking ɗinta. Kana yin clicking, sai ka zo nan ne, sai ka danna na biyu ɗin shi. Kun gani? Za su baka data 750 akan sati, sannan za ta yi expire, ₦150 take. Ita kuma 1 gig, ita ma sati, ₦200. Kuma ga sunan tsarin, sai ka karanta, sai ka selecting ɗin. Idan 1 gig kake so ka sai, sai ka sai. Sai ka zo ka sa number wayar da za ka tura mawa. For example, kamar haka, za ka saka number wayar mutum, sai ka tura mashi, sai ka danna click bypass validation. So idan ka yi wannan, sai ka danna buy. Shine kawai abin da za ka yi. So kana nan, within minute za ka ga ka yi receiving ɗin data, ko kuma wanda ka tura mawa ya yi receiving. So ina fatan insha Allah wannan bayanin zai gamshe ka kuma za ka fahimci abin da ake nufi. Wani yake buƙata, ka sake danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai baka damar idan mun ɗora wasu sabbin shirye-shiryenmu, so za ka ji an sanar da kai. Ba nan ɗaya ba, zan yi bayani sosai abun da ya shafi wannan data ɗin, wannan wallet data ɗin, saboda yana da amfani sosai. Akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin shi da ya kamata mu sani, especially masu yin sub. Akwai ɓangaren ku za mu zo insha Allah. Allah ya sa mu dace.